Sashen Hausa na BBC ke magana a kan mita 21 da 25 da kuma mita 31 ko kuma a shafinmu na intanet bbchausa.com. Masu sauraro, Assalamu alaikum, Badriya Tijjani Kalarawi ke fatan kun wayi gari lafiya. To a cikin shirin za ku ji Amurka ta ce tana ƙoƙarin amfani da diplomasiya domin kaucewa ƙaruwar tashin hankali tsakanin ƙungiyar Hezbollah da Isra'ila. Akalla mutane 20 sun mutu, wasu 450 sun jikkata a fashewar wasu ababen na'urar sadarwa a Hezbollah a Lebanon. A Najeriya kuwa, mazauna birnin Maiduguri sun fara komawa gidajensu domin ganin ɓarnar da ambaliyar ruwa ta yi wa jihar Borno.
Eh to, ruwa ya janye, mun tarar da gidajen mu gaba ɗaya cikin tabo, wani waje ya yi crack, wani waje ya rushe, wani waje kuma ramin bayan gida ya burma. Kaga bayan da za ka koma gida, gidan da ba makewayi kuma ramuka ya burma.
Idan muka je jamhuriyar Nijar, 'yan fansho sun fara kokawa kan rashin biyan su kuɗin watan Yuli da ya wuce.
Ajiya ce muka yi. Bai ma kamata ba irin wannan tabi'o'in ana yin shi da mutanen da suka shekaru, akwai masu shekara kusan 100. Ta yaya su waɗanda 'yan trezor ko 'yan karimi za su suna wasa da hankalin mutane? Ku zo yau su ce a'a, waga takarda ba ku kawo ta ba, ko su ce a'a, ta ɓace.
Muna kuma ɗauke da rahoto kan shirye-shiryen zaɓe a jihar Edo a Najeriya, amma za mu fara da labaran duniya. Amurka ta ce tana ƙoƙarin amfani da diflomasiya domin kaucewa ƙaruwar tashin hankali tsakanin ƙungiyar Hezbollah ta Lebanon da kuma Isra'ila. Mai baiwa shugaban Amurka shawara kan sha'anin tsaro John Kirby ya jaddada ƙoƙarin ƙasarsa na yayyafa wutar ruwa.
Everything we've been doing since the beginning has been designed to prevent the
Ya ce abin da muke yi tun da farko shine kaucewa tashin hankalin, duk da lamarin ba mai sauƙi ba ne, amma mun yi amanna za a iya shawo kan matsalar. Nan gaba a yau ne ake sa ran shugaban ƙungiyar Hezbollah Hassan Nasrallah zai gabatar da jawabin farko tun bayan kai harin da suka zargi Isra'ila da kaiwa. Ma'aikatar lafiya a Lebanon ta ce akalla mutane 20 ne suka mutu a rana ta biyu da ƙarin ababen fashewa suka tashi a na'urar sadarwar da mayaƙan Hezbollah ke amfani da ita, wasu kuma 450 sun jikkata.
Hezbollah had distributed these pages to
Wakilin BBC ya ce Hezbollah ta raba mambobinta na'urar ta pages saboda fargabar sojin Isra'ila za su iya musu kutse ta wayar salula tare da kashe mambobin ƙungiyar. Yawancin fashewar dai ta faru ne a lokacin da ake janazar waɗanda harin na ranar Talata ya ajali na mutum 12, wasu kusan 3,000 kuma sun ji mummunan rauni. Ƙwararru a fannin tsaron intanet sun shaida BBC cewa Rasha da China da Iran na shirin kutse a lokacin zaɓen shugaban Amurka da ke tafe. Sai dai kuma ƙwararrun na kamfanin Microsoft sun ce tuni aka gano shirin na Rasha a baya-bayan nan bayan sauya ɗan takarar shugaban ƙasa na jam'iyyar Democrat da Kamala Harris, wanda ta maye gurbin Joe Biden. Ma'aikatar Shari'ar Amurka ta ce ta ƙwace ikon shafukan intanet 32 waɗanda aka yi amfani da fasahar ƙirƙirarriyar basira ta AI da Rasha ke yaɗa labaran ƙarya a ciki. Wannan ne dai karon farko da cibiyar tattara bayanai ta Microsoft ta gano ƙasashe uku masu ƙarfi da shirin kutse a zaɓen na Amurka. To labaran na zuwa muku ne daga nan sashen Hausa na BBC. An samu ci gaba kan shirin gudanar da zaɓen da aka yi ta samun tsaiko a Haiti bayan kwamitin da aka kafa da zai duba wannan, kuma aikin shine tabbatar da an cimma matsaya ta gudanar da zaɓen a shekarar 2026. Yunkurin baya-bayan nan dai ya gamu da cikas sakamakon barkewar tashin hankali da kuma rikita-rikitar siyasa biyo bayan kisan da aka yi wa shugaban Haiti Jovenel Moise a shekarar 2021. Tun daga lokacin ne kuma gungun 'yan daba suka faɗaɗa ikonsu a wasu yankunan ƙasar, lamarin da ya tilasta kafa gwamnatin riko da kuma girke jami'an tsaron ƙasashen waje domin tabbatar da doka da oda a Haitin. Wani sabon bincike ya nuna ɗaya daga cikin babbar cutar da ke hallaka mutane, wato shanyewar ɓarin jiki, na ƙaruwa ne sanadiyar gurɓatacciyar iska da zafin jiki da matsananciyar ƙiba da kuma hawan jini. Ƙididdiga ta baya-bayan nan dai ta nuna sama da mutane 7,000 ne suka mutu, wasu sama da miliyan 7 kuma suke kamuwa da cutar a kowace shekara, yayin da wasu da dama suka rasa wani ɓangare na jikinsu. Sabon rahoton da mujallar kiwon lafiya ta The Lancet Neurology ta fitar ta ce an samu ƙaruwar masu fama da cutar shanyewar ɓarin jiki da kashi 70 cikin 100 tsakanin shekarar 1991 zuwa shekarar 2021. To ƙarshen labaran duniyar kenan. To Madalla, yanzu kuma sai rahotanni. Akalla mutum 20 ne suka mutu, wasu sama da 450 kuma suka ji rauni a wasu fashe-fashe na karo na biyu da abubuwan sadarwa da suka hada da wayoyin hannu na wato wayoyin hannu na oba-oba suka yi a Labanin, inji ma'aikatar lafiyar ƙasar. Fashe-fashen dai sun kasance ne bayan na jiya Laraba, inda wayoyin hannu da ƙananan kwamfutoci na tafi da gidanka wanda ƙungiyar Hezbollah ke amfani da su suka riƙa fashewa a sassan Labanin, inda ake ganin ƙungiyar ta Hezbollah ke da ƙarfi sosai. Ga rahoton Muhammad Annur Muhammad.
Wannan jerin fashewar da ta auku a karo na biyu wata ta kasance ne a lokacin jana'izar wasu daga cikin mutum 12 da ma'aikatar lafiya ta ƙasar ta Lebanon ta ce sun mutu lokacin da ƙananan na'urorin sadarwa da mambobin ƙungiyar Hezbollah ke amfani da su suka fashe. Fashewar da Hezbollah ta ɗora alhaki a kan Isra'ila, wadda ita kuma bata ce komai ba. Harin da ya kasance ne a lokacin da ministan tsaron Isra'ila Yoav Gallant ya sanar da cewa sun shiga wani sabon babi na yaƙin, inda suka karkata ga yankin arewa. Babban sakataren Majalisar Ɗinkin Duniya Antonio Guterres ya yi gargaɗin barkewar faɗan, inda ya kira ga dukkanin ɓangarorin rikicin da su kai zuciya nesa. Ya ce, ba shakka dukkanin wannan fashewar ƙananan na'urori da ake gani ba wani abu ba ne illa sharar fage ne na wani babban aikin soji, kamar yadda ya gaya manema labarai. Tuni daman dai ana cikin fargabar barkewar gagarumin rikici bayan wata 11 na faɗan kan iyaka da yaƙin Isra'ila da Hamas a Gaza ya haddasa. Sa'o'i bayan fashe-fashen jiya Laraba, Firaministan Isra'ila Benjamin Netanyahu ya lashe takobin mayar da dubban 'yan Isra'ila da aka kwashe daga arewacin ƙasar saboda hare-haren Hezbollah. Amurka ta ce tana aiki tukuru domin hana ta'azzarar rikicin tsakanin Isra'ila da Hezbollah. Za a ga alamun abin da ƙungiyar kila za ta yi na martani ne a yau Alhamis, a lokacin da jagoranta mai ƙarfin faɗa a ji Hassan Nasrallah zai yi jawabi. Fashe-fashen na jiya Laraba dai wani abin kunya ne ga ƙungiyar ta Hezbollah da ake gani kamar Isra'ila ta yi nasarar satar shiga harkokin sadarwarta.
Rahoton da Muhammad Annur Muhammad ya haɗa mana kenan. To idan muka koma na wato idan muka je Najeriya, a yanzu dai ruwan da ambaliya ta tara a Maiduguri, babban birnin jihar Borno, ya fara janyewa, har mutane sun fara zuwa suna duba halin da gidajen su ke ciki. Wasu dai sun tarar babu abin da ya sami gidajen nasu, yayin da wasu kuma suka tarar sun rushe, ramukan sokawai kuma sun bubburma. A wasu wuraren ma dai ruwan ya haƙe hanyoyin unguwanni har ba a iya bi ta wurin. Ga rahoton da Abdulsalam Ibrahim Ahmed ya haɗa mana.
Yayin da ruwa ya fara janyewa daga wuraren da ambaliya ta mamaye a birnin na Maiduguri, hankalin jama'a ya fara komawa ne ga batun halin da gidajensu ke ciki. Alhaji Danna, wani mutumin unguwar Gwange da ke kusa da kogi, ya bayyana yadda suka tarar da nasu gidajen.
Yanzu dai ruwa ya janye, alhamdulillah, ya janye sosai. Wasu mutane ma sun fara koma gidajensu, sun fara gyare-gyare. Gidajen mu alhamdulillah babu barna, ba abin da ya zube.
To kayan ciki fa?
Kayan ciki duka ruwa ya fita da shi, amma ɗakuna dai da sauran ababe dai gidaje na nan tsaye lafiya ta ɓangaren mu kenan.
Shi kuwa Alamin Grema na unguwar Kaleri a birnin na Maiduguri cewa ya yi.
Eh to, ruwa ya janye, mun tarar da gidajen mu gaba ɗaya cikin tabo, wani waje ya yi crack, wani waje ya rushe, wani waje kuma ramin bayan gida ya burma. Kaga bayan da za yi ka koma gida, gidan da ba makewayi kuma ramuka ya burma, kuma akwai crack, wani waje ya rushe. Kaga bayan da za yi mutum ya koma gida mai zo na wajen wannan mahallin. Kuma yadda muke ji, yadda muke mutane suna faɗa, in mutu ruwan nan ya wuce akwai wasu cututtuka wanda zai zo da shi. Kaga gidaje har yanzu akwai danshi da wasu abubuwa da tabo, ga tabon kuma yana wari. Kaga ba yanda za a yi mutum ya koma gida. Yanzu dai muna nan muna jira in abun ya dan ya ja ya lafa, kaga ko tabon ya dan bushe da wasu abubuwa, sai mutum ya je ya fara gyare-gyaren da ya yi shirin koma gida.
To sai dai baya ga waɗannan matsaloli, wata gagarumar matsala da ake fama da ita a wasu unguwanni na birnin Maidugurin ita ce haƙewar hanyoyi, a cewar Alhaji Danna na unguwar Gwange.
Babban matsalar mu shine manya-manyan ramuka da ruwa ya tone wanda ba ma iya wucewa da motoci, da kafa ma sai ka rabi wani hanyar sannan ka samu ka tsallaka. Wannan ramukan ba mu san ta ina za mu fara gyara su ba mu mutane anguwa. Gaskiya ramukan kuma ba ɗaya ba biyu, sun kai guda huɗu ma, manya-manyan ramuka ne. Ba a ma zancen hanyar motoci ko kuma wasu ababen hawa, da kafa ma sai ka rabi gefe-gefe sannan ka samu ka tsallaka. Shine abin da ya fi tada mana hankali.
To ya maganar zirga-zirga daga wannan waje zuwa wancan a unguwar fa, ko shigowa unguwar?
Gaskiya zirga-zirgar mu na wahala sakamakon ramuka manya-manyan nan, dan ramukan nan sun toshe mana hanyar wucewa da ficewa gaskiya.
Hukumar bayar da agajin gaggawa ta jihar Borno dai, wato SEMA, ta ce gwamnatin jihar na sane da waɗannan gaggan matsaloli, har ma an fara ɗaukar matakan da suka kamata. Ga kuma ta bakin shugaban hukumar, Dr. Barkindo Muhammad Sa'idu.
Shi ya sa ma shi mai girma gwamnan Borno, Professor Babagana Umara Zulum, ya sake nada kwamiti akan wannan, wato a jiya a bincika doko kuma ke diga wayan da gidajen suka lallace, ko makewayi ne ko kuma ganga ne ko shi ta rufin da kanta ko ginin nema da kanshi, to duk ya ɗauka ya ce a je a yi a cikin a duba yadda za a taimaka.
To haƙewar hanyoyi fa kuma da ba sa biyuwa, akwai mataki da ake bi?
Na'am. A mataki ga an ma ɗauka ma an fara ɗauka, don shi mai girma ya saki giredoji sun zo suna ɗan kwashe wayannan foto-foton ko ana cike shi da kasa. Gaskiya an ɗauki matakai, amma da farko kan gaskiya hanyoyi ba sa biyuwa.
Akalla mutum miliyan 2 ne dai wannan ambaliyar ruwa da ta auku a birnin Maiduguri ta raba da muhallansu, ta kuma tilastawa wasunsu neman mafaka a sansanonin 'yan gudun hijira, wasu kuma a gidajen 'yan uwa da abokan arziki. Abdulsalam Ibrahim Ahmed, sashen Hausa na BBC daga Abujan, Najeriya.
To ƙungiyar masu larurar gani ta Najeriya ta koka kan halin da mambobinta ke ciki a Maiduguri, babban birnin jihar Borno, kan dai wannan ambaliya. Sun ce akwai buƙatar a yi tanadi na musamman domin masu larurar gani, kasancewar duk tallafin da ake kaiwa baya isa gare su.
Kasancewa muna da membobi a wurin waɗanda suke mazauna Maiduguri, kuma abin nan ya shafe su, taimako da ake yi bai kai gare su, yana tsayawa ne ga kawai masu ƙarfi da za su iya kokawa ko su iya kai ga inda ake bayarwa. Kasancewa mutanenmu ma yawancinsu ba ma a kam suke ba, saboda yanayin yadda al'ummarmu suke ba za su iya zama a cikin wannan kam ɗin ba.
To sai ku kasance da mu a cikin shirin hantsi domin jin wannan. Za ku iya kama mu akan mita 21 da 25 da kuma mita 31. To har yanzu dai muna kan batun na ambaliya, inda masana harkokin muhalli a Najeriya suka ce rashin tunkarar matsalar ambaliyar ruwa akan lokaci da rashin aiki tare tsakanin gwamnatocin jihohi da na tarayya na daga cikin dalilan da suka sa duk shekara ake fuskantar ambaliyar ruwa a ƙasar. Masanan dai na bayyana hakan ne bayan sanarwar da hukumomin Najeriya suka fitar kan cewa jihohi 11 a ƙasar na cikin barazanar fuskantar ambaliyar ruwa sakamakon sako ruwa daga madatsar ruwa ta Lagdo da ke Jamhuriyar Kamaru. Dr. Suleiman Yaguda Ladan, wani masani kan muhalli kuma babban malami a kwalejin fasaha ta Hassan Usman Katsina, ya shaida Khalifa Shehu Dokaji irin matakan da ya kamata hukumomi su ɗauka da kuɗaɗen da ake warewa a wannan fanni.
Abin da ya kamata mahukunta su yi shine, na ɗaya, mutane da ke kusa da wannan kogi sai a tada su, ana aika su kamar kan tudu, tunda ita barazanar ambaliyar ruwa ta yi wanda ke a kwari. Sannan kuma tuntuni ana ta yin kira ga gwamnatin tarayya cewa ya kamata a yi wasu ƙananan madatsar ruwa za su zama nan ne matattarar ruwan, yadda a lokacin rani ana iya amfani da ruwayen. Sannan kuma gwamnatin tarayya tana iyaka ƙoƙarinta na ba da waɗannan kamar gargaɗi. To amma wata za ka lura wasu mutane ko kuma gwamnatocin jihohi, akwai wasu waɗanda sai in ga kamar ba su ba da haɗin kai.
Kamar wannan aiki ne na gwamnatin tarayya ita kaɗai ko haɗin gwiwa ya kamata su waɗannan jihohi su yi da gwamnatin tarayyar don tunkarar wannan matsala?
Duk da dai na sa akwai wani zama da ake a faɗi cewa ga tumbatsa koguna da ambaliyar ruwa da ake zato, kawai bayan wannan ba a yin wani. To duk irin wannan buƙata in ta taso sai a zo a zanna a ga cewa ga abin da ke tahe kuma ga abubuwan da ya kamata a su. Sannan kuma ita gwamnatin tarayya, ina ganin idan an gama wannan taro ya kamata a ɗan kila hidda wasu kuɗi waɗanda zai zama na cewa waɗannan kuɗi su za a amfani da su nan take.
Amma duk da cewa gwamnati tana bara wasu kuɗaɗe da ake cewa na kula da harkokin zaizayar ƙasa da kuma harkar sauyin yanayi da ita kanta ambaliyar ruwa ƙarƙashin ofishin nan na Ecological Fund.
Tunda akwai waɗannan kuɗin wanda ni ma dama na san akwai su, sai a gaya masu jihohin cewa ga abin da suke so su yi, ga abin da ake so su yi, kuma idan ba su yi ba ga abin da zai faru. A wasu jihohi waɗanda ake ba kwamishinonin muhalli ɗin nan, za ka lura ba masana ba ne. Kila za ga wani kawai ba za ka iya cewa a'a shi ya karanta muhalli ko kuma ya bincike kan muhallai. Kila wani ɗan siyasa ne aka zo aka ba. So shi ɗan siyasa bai san matsala abu ba, kuma yawanci ba za su ɗauki ba mataki na nan take ba don a fara a kare a faruwa abin.
To su kuma mutanen da ke zaune a wuraren da wannan lamari zai iya shafa, me ya kamata su yi?
To, gaskiya waɗannan matakai yawanci za kamar an baro kyau ne tun ranar haihuwa. To kuma tada su kamar gwamnati ba ta da wani wuri inda za a aje su in dai ba makarantu ba. Zan baka misali da nan Katsina, muna da ƙorama, mun sha zuwa da ɗalibai mu bi ta wurin wannan ƙoƙarin mai mu yi kamar nazari. Har yanzu mutane na nan wurin cikin kusa da wannan ƙoramai. Akwai gidajen da ka hito kai taki ɗaya biyu na uku ka faɗa cikin wannan ƙoramai wanda yanzu an maida ta kamar kwata. Dama ƙasashe masu tasowa za ka ba a shirya ma irin waɗannan abubuwan. Sai abu ya faru sannan a ce ga abubuwan da ya kamata.
Dr. Suleiman Yuguda ke Ladan kenan, masani kan muhalli kuma babban malami a kwalejin fasaha ta Hassan Usman Katsina. To yanzu kuma ga wannan sanarwar.
Ra'ayi riga kowa da irin tasa.
A baya-bayan nan ne rundunar sojin Najeriya ta kaddamar da aiki na musamman a arewa maso yammacin ƙasar domin murƙushe 'yan bindiga da suka addabi yankin. Hakan na zuwa ne bayan umarnin shugaban ƙasar Bola Tinubu ga manyan hafsoshin tsaron Najeriya akan su tare a yankin har sai an tabbatar da tsaro da zaman lafiya. Waɗanne nasarori aikin ya samu zuwa yanzu?
Tun bayan sallar magariba ake ɗauki ba daɗi tsakanin jami'an tsaro na soji, aka yi ta fafata da shi. Alhamdulillahi, sun yi nasarar kashe Kacalla Halilu tare da manyan kwamandojin shi.
Ta ya kuma kuke ganin za a samu ɗorewar irin wannan aiki babu ƙaƙƙautawa don gudun kada abin ya yi sanyi su sake dawowa? Wasu cikin batutuwan da muke fatan tattaunawa kansu kenan a filinmu na Ra'ayi Riga na wannan makon.
To domin shiga cikin shirin sai ku aiko da ra'ayoyinku a taƙaice ta hanyoyin da kuka saba. Da kuma haka agogo ya kawo mu ƙarfe 7 ne saura kusan minti 17 a na wato kusan minti 17 kenan a Najeriya, Nijar, kamar da kuma Chadi. Wannan shiri yana zuwa muku ne daga nan sashen Hausa na BBC. Ta gaba a cikin shirin za mu je ƙasar Burkina Faso. Za kuma mu koma Najeriya, amma yanzu bari mu je makwabciyarta Jamhuriyar Nijar, inda ƙungiyar tsofaffin ma'aikata a Jamhuriyar ta Nijar suka koka kan ƙorafe-ƙorafen da suka samu daga sassa daban-daban na ƙasar na rashin biyan su kuɗin fansho na watan Yuli da ya gabata. Sun kuma koka kan wasu ƙa'idoji masu wuya da gidauniyar tsofaffin ma'aikata ta tilasta masu wato ta tilasta musu kafin samun kuɗaɗen nasu. Ga rahoton da Cima'ila Isufu ta haɗa mana.
Ƙungiyar a cikin wata sanarwar manema labaran da ta fitar ta kira ga shugaban majalisar mulkin soja ta CNSP da Firaminista, bugu da ƙari ministan kuɗi, da su sa baki don ganin an daina musguna masu wajen biyan su fansho da kuma nema a mutunta tsaffin ma'aikata waɗanda suka yi ritaya da suka ce sun sadaukar da rayuwarsu wajen yi ma ƙasa hidima, kamar yadda shugaban wannan ƙungiya Muhammadu Musa ya shaida wa manema labarai.
Waɗanga mutanen mu ajiya ce muka yi. Miliyarorin da aka aje cikin asusu na gwamnati, Allah kaɗai san ya kashi. Bai ma kamata ba irin wannan tabi'o'in ana yin shi da mutanen da suka shekaru, akwai masu shekara kusan 100 suna cikin mu. Ta yaya su waɗanda 'yan trezor ko 'yan karimi za su suna wasa da hankalin mutane? Ku zo yau su ce a'a, waga takarda ba ku kawo ta ba, in ka kawo kuma gobe ku komo su ce a'a, ta ɓace. Me wanga wuri da mutane? Bai kamata ba. Shi ne muka kira shugaban ƙasa da prime minister su samu su shi irin halin da muke ciki, waɗanda suka tayar ta suke ciki, kuma muna fatan su sa hannu saboda a tsaida irin wanga walakancin da ake ma wanda suka tayar taya.
Sai dai a cewar kwamandan Umar Garba, shugaban wata haɗaka ta ma'aikatan da suka yi ritaya na gwamnati, ba wannan matsala ba ce kaɗai ke damun tsaffin ma'aikatan masu ritaya. Don yanzu haka akwai waɗanda suka kwashe tsawon watanni ba fansho.
Biya waɗanda aka ce za a biya su wata-wata, sai aka koma aka kai kamar wata 4, wata 5 ba a biya su ba, kai fiye da haka nan. Waɗansu har yanzu ba samu ko dala ba samu ba. Ko waɗanda sun kai wata 15 wanda fiye da haka nan ba samu ko dala ba. To kun san dai wanda bayan rata ya yi wata 15 bai samu wani abu ba, ai ba zancen wahala. Kuma kuɗin ritaya wannan nasu ne, kuɗi ne da suka tara, kama cikin biyan suna ana hidda musu kaɗan kaɗan.
Su ma nasu ɓangare tsaffin ma'aikatan masu ritaya da suka je asusun neman kuɗinsu na fansho sun koka da wasu 'yan matsaloli kamar haka.
Rashin samun kan lokaci shi dai ne matsala, kuma don saboda in dai mutum yana da buƙata bai samu abu a kan lokaci ba, kaga dole shiga matsala kuma dole samu damuwa. Kira na dai a gyara wannan matsala, yana da kyau a gyara shi saboda dan ƙasa ya son ko menene an kai tsari ya zama tsarin nan yana da shi da kyau da kyau. Mai iyali kanin wata 3 su kare, sa'an nan ya shiga wasu matsaloli da dama, amma wata zuwa wata ka san yadda za ka kai jera abinka a daidaita kuwa.
A ban samu ba, an ce min in ta yi wancan Trésor babba tunda na yi latti ne ba nan ina ta yi balaguro ne yau. Yanzu dai da na zo an ce mini a ba nan ba, sai na ta can, ba su tsaya su yi mini wani explication ba. An ce dai in ta yi can Trésor babba, Trésor. Can ne zan ta yin gani ko lokaci ya wuce, ban sani ba ko kaka ne lokacin za a yi.
Mun nemi jin ta bakin ɓangaren asusun kula da tsaffin ma'aikatan masu ritaya kan wannan kai ruwa rana da suke da 'yan fansho, sai dai dukkan ƙoƙarin da muka yi ya ci tura.
Rahoton da Cima'ila Isufu ta haɗa mana kenan. To wani rahoto da ƙungiyar kare haƙƙin ɗan adam ta Human Rights Watch ta fitar ta ce masu ikirarin jihadi sun kai hare-hare kan farar hula a Burkina Faso, inda suka bi gida-gida suna kashe-kashe tare da yi wa mutane yankan rago, musamman ma dai mabiya addinin Kirista. Ƙungiyar ta ce ta samu bayanan da ke nuna cewa masu ikirarin jihadin sun kashe mutane sama da 6,000, kuma 1,000 daga ciki farar hula ne a cikin watanni 8 na shekarar nan. Tun dai shekarar 2016 ne masu ikirarin jihadin ke addabar ƙasar ta Burkina Faso. Ga rahoton da Aisha Idris ta haɗa mana.
A rahoton wanda ƙungiyar kare haƙƙin bil'adama ta Human Rights Watch ta saki jiya Laraba, ta nuna irin miyagun ayyukan da masu iƙirarin jihadi suka yi. Ƙungiyar ta ce mayaƙan sun fi kai hare-haren nasu kan garuruwa da suka ƙi ba su haɗin kai ko kuma waɗanda suke zargi da haɗa kai da sojojin ƙasar. Wani hari da suka taɓa kaiwa a watan Fabrairu da ya gabata kan wasu Kiristoci yayin da suke gudanar da ibada a wani ƙauye da ke arewa maso gabashin ƙasar ya kashe mutane 12. Wani da harin ya rutsa da shi kuma ya rasa ɗan uwansa ya bayyana yadda jini ya malala a cocin. Ƙungiyar ISGS ta fito ta amsa cewa ita ta kai harin. Haka kuma sunan mayaƙan Jama'at Nusrat al-Islam wal Muslimin wadda ke da alaƙa da Al-Ƙa'ida ya fito da dama a rahoton. Cikin rahoton, wani manomi da ya shaida wani hari da ake zargin mayaƙan JNIM ɗin suka kai a ƙauyen Sindo da ke yankin Hobase a ranar 11 ga watan Yunin da ta gabata, ya ce mayaƙan sun buɗe wa ƙauyen gaba ɗaya wuta suna harbin duk wanda suka gani. Haka kuma wani mazaunin ƙauyen ya ce sun samu gawarwaki kwance a cikin garin da kuma daji, inda wasu daga ciki aka harbe su, wasu kuma aka musu yankan rago. Shaidun sun kuma bayyana cewa a watan Yunin dai mayaƙan sun kai hari garin Mansila bayan kashe gwamman sojoji a wani sansanin soji da ke kusa da garin. Mazauna garin sun shaida wa Human Rights Watch cewa masu iƙirarin jihadin suna bi gida-gida tare da umartar mutane su fito waje, inda suke kashe maza da suka zarga da haɗa kai da sojojin ƙasar. Haka kuma ƙungiyar kare haƙƙin ɗan adam ɗin ta zargi sojojin ƙasar da kuma wasu ƙungiyoyin sa kai da aikata miyagun ayyuka a lokacin da suke yaƙar 'yan tada ƙayar bayan. Wani rahoto da ta saki a baya ya zargi sojojin na Burkina Faso da kashe aƙalla fararen hula 223 a watan Fabrairu. Ƙungiyoyin mayaƙan masu iƙirarin jihadi ne ke riƙe da ikon yankuna mafi yawa na ƙasar, inda gwamnatin Burkina Faso ke riƙe da ikon abin da bai fi rabin ƙasar ba. Alƙaluma daga rahoton na Human Rights Watch ya nuna adadin mutanen da aka kashe a farkon watanni 8 ɗin shekarar nan ya kai 6,000. Ƙasar ta Burkina Faso ta ƙulla ƙawance da Rasha, inda ta nemi taimakon kayayyakin yaƙi bayan da ta yanke alaƙa da ƙasar da ta musu mulkin mallaka a baya, wato Faransa. Haka kuma ƙasar ta ƙulla ƙawance da sauran ƙasashen da sojoji ke mulki a yammacin Afirka da suka haɗa da Mali da Nijar a ƙoƙarinta na yaƙi da 'yan tada ƙayar baya masu iƙirarin jihadi.
A gaida Aisha Idris. To da muka koma Najeriya, masu kaɗa ƙuri'a na shirye-shiryen halartar rumfunan zaɓe a jibi Asabar domin zaɓen sabon gwamna a jihar Edo. A wani abin da ake sa ran za a yi fafatawa mai zafi tsakanin manyan jam'iyyun jihar, wato na PDP mai mulki da kuma jam'iyyar hamayya ta APC. Zubairu Ahmad, wanda ke Benin, babban birnin jihar ta Edo, ya duba mana halin da ake ciki gabanin wannan zaɓe, ga kuma rahoton da ya aiko mana.
To.
Tun farkon shiga ta birnin Benin na jihar Edo, na lura da yadda aka ƙawata wurare da ke gefen hanya da hotunan 'yan takarar jam'iyyu daban-daban. Duk da bayanai na ƙara fitowa fili cewa zaɓen zai yi zafi, amma na lura da tun daga filin jirgin sama har ya zuwa cikin gari babu alamar rigima ko tashin hankali. Alhaji Badamasi Sale shine shugaban 'yan arewa mazauna birnin na Edo, ya ce al'ummar Hausawa da takwarorinsu na zaune cikin lumana kuma sun shirya tsab domin gudanar da zaɓen da jibi Asabar.
Alhamdulillahi, yanzu dukan muna jawa 'yan arewa kunne su yi a hankali. Siyasa ba a yin ta mutu ko a mutu ko a rai. Insha Allah su bi a hankali, a matsayin su 'yan ƙasa ne su, amma kasmanta garin ba garin su ba ne, amma dai 'yan ƙasa ne su. Ana magana ɗan Najeriya, su 'yan Najeriya ne, suna da dama su yi duk yadda kowane ɗan Najeriya yake je zaɓa abin da yake so. Allah Ubangiji a sa a yi zaɓe lafiya, kuma muna jawo hankalin mutanenmu kada duk inda suka ga akwai fitina kar su je, su bi komai a hankali. Insha Allah, Allah sa a yi zaɓe lafiya.
Haka zalika sauran al'ummar Hausawa da na zanta da su waɗanda ke ci gaba da gudanar da lamuransu na yau da kullum ba tare da wata fargaba ba, sun shaida BBC fatan da suke da shi game da wannan zaɓe.
Sunana Yusuf Muhammad Wamba, mazaunin jihar Edo. Edo muna nan lafiya lafiya, ba wani abu. Muna nan muna ta kamfen. Allah kuma ya ba mu lafiya da zaman lafiya. Muna nan a nan lafiya lafiya, ba wani abu. Muna ta shirye-shirye. Allah dai ya kai mu ranar zaɓe. A yi zaɓe lafiya a gama lafiya.
Akan maganan zaɓen jihar Edo, to insha Allah ɗan arewa jihar Edo muna zaman lafiya, kuma ban yi tsammanin wani rigima ko tashi hankali zai shafe mu ba. Maganan a matsayin mu na shugabobin, muna bin inda jama'an mu suke gaba ɗaya, muna ko shaida musu don Allah don Annabi zaman lafiya muke so. Idan ranar zaɓe ya zo, kowa ya je ya zaɓi abin da yake so. Kuma ba ma son hayaniya. Don Allah, tun da nan neman arziki ya kawo mu nan, ba neman rigima ya kawo mu nan ba. Duk mutumin da aka taɓa shi to ya nemi hukuma, kada wani ya ɗau mataki a kansa. Balantana muna sa ran Allah da babu fitina sha Allahu. Don tun da muke jihar Edo nan, sarkin Bini Omonoba, duk abin da zai zo ya ce ya taɓa malam Bahaushe, sarkin Bini baya son shi.
Jam'iyyun PDP mai mulki da masu hamayya na APC da Labour sun shirya tsab domin tunkarar rumfunan zaɓe a ranar Asabar mai zuwa, inda za a fafata zaɓen tsakanin ɗan takarar jam'iyyar APC Monday Okpebholo da takwaransa na jam'iyyar Labour Olumide Akpata da kuma na jam'iyyar PDP mai mulki Mr. Asue Ighodalo. Zubairu Ahmad, BBC Hausa, daga Benin a jihar Edon, Najeriya.
Tuka Muhammad Abdu da labarin wasanni.
Yau ma dai wasa shida za a kara Champions League kwana na uku. Za a ke jiri ne tsakanin Feyenoord da Bayer Leverkusen, Red Star Belgrade da Benfica, da wanda Atalanta za ta yi wa Arsenal masauki. Wannan shine karan farko da ƙungiyoyin biyu za su fuskanci junansu. Sauran wasannin da za a buga: Atletico Madrid da RB Leipzig, Brest da Sturm Graz, da wanda Barcelona za ta ziyarci Monaco. Wasa na uku da za a ke cire ne a tsakanin sa Champions League, inda Barcelona ta doke Monaco gida da waje a 1993 da 94. A jiya ba a yi ruwan kwallaye ba kwana na biyu a Champions League da aka yi fafatawa shida, inda aka tashi ɓaci tsakanin Bologna da Shakhtar Donetsk. Sparta Prague ta doke Red Bull Salzburg 3-0. Celtic ta dura 5-1 a ragar Slovan Bratislava. Borussia Dortmund ta je ta doke Club Brugge 3-0. Da wanda PSG ta ci Girona 1 mai ban haushi da canjar tsakanin Manchester City da Inter Milan. Jimilla ƙwallo 13 aka ci a jiyan bayan da aka zira 28 a raga ranar Talata da fara Champions League ta kakan nan. Kocin Arsenal Mikel Arteta ya ce kyaftin ɗin ƙungiyar Martin Odegaard ya samu mummunan rauni a sawun kafarsa. Dan wasan ya yi rauni ne a karawa da Norway ta doke Austria a ranar Litinin 9 ga watan Satumba Nations League. Hakan ya sa bai buga a Gunners wasan Premier da ta doke Tottenham ranar Lahadi ba. Ba zai kuma buga Champions League da za ta kara da Atalanta yau ɗin nan da wasan da Arsenal za ta je ita domin fuskantar Manchester City a Premier League a ƙarshen mako. Roma ta kori kocinta Daniel De Rossi bayan wasa huɗu da ya ja ragama a Serie A kakan nan. De Rossi ya mai gurbin Jose Mourinho a Janairu, bai ci wasa ko ɗaya ba da canjar uku da rashin nasara ɗaya. Roma tana mataki na 16 teburin Serie A bayan da ta tashi kunnen doki 1-1 da Genoa ranar Lahadi. A damben boxing, Anthony Joshua na ta yin shirye-shiryen fuskantar Daniel Dubois ranar Asabar a Wembley a wasan cin babban kambu.
To a gaida Muhammad Abdu da labarin wasanni, a kuma gaida Muhammad Annur Muhammad da Lawal Nuhu Sulaiman. Badriya Tijjani Kalarawi ke fatan kasancewa da kunan da minti 30 da yarda Allah a cikin shirinmu na hantsi, sai an jima.